Barkanmu da sake saduwa cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 1 ga watan Nuwamban 1985, gwamnatin mulkin soja ta Janar Babangida ta zabtare albashin ma'aikata. Da fari dai gwamnatin ta sanar da rage albashin sojoji da 'yan sanda ne a cikin watan Oktoba. A rana irin ta yau kuma ta sanar da rage albashin dukkan ma'aikatan gwamnati tun daga Nuwamban 1985 zuwa Disamban 1986. A cewar gwamnatin, wannan wani ɓangare ne na sadaukarwar da ma'aikata za su yi wurin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Sanarwar ta ce waɗanda ke matakin albashi na 1 zuwa na 6 sun samu ragin kaso 2%, waɗanda ke mataki na 7 zuwa na 11 sun samu ragin kaso 4% na albashinsu. Su kuma masu matakin 12 zuwa 14 ragin kaso 7% na albashinsu. Matakai na 15 da 16 kuma kaso 10% na albashinsu. Sai kuma masu matakin albashi na 17 waɗanda suka samu ragin kaso 15% na albashinsu. Bugu da ƙari, duk ma'aikacin gwamnatin da albashinsa ya kai naira 15,500 shi ma ya samu ragin kaso 15%. A nasu ɓangaren, ma'aikatan jami'a da ke matakin albashi na 1 zuwa na 5 sun samu ragin kaso 2%. Masu mataki na 6 zuwa na 9 ragin kaso 4%. Daga mataki na 10 zuwa na 12 kaso 7%. Matakin albashin jami'a na 13 kuma kaso 10%. Sai kuma matakai na 14 da 15 kaso 12%. A nan ma sanarwar ta ce duk wani ma'aikacin jami'a da ke ɗaukar albashin naira 15,500 zuwa sama ya samu ragin kaso 15%. Ko ban faɗa ba dai, kun san wannan mataki ba zai yi wa ma'aikata daɗi ba, don haka ƙungiyoyin ƙwadago suka yi watsi da wannan sanarwar ta gwamnati. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ita ce ta fara bayyana rashin goyon bayanta. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Dr. Mahmud Modibbo Tukur, ya ce rage albashin ba zai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa ba. Ya ce maimakon ma haka, babu abin da yanke albashi zai haifar sai dakushe ƙwazon ma'aikata, sannan ya sa cin hanci da rashawa su yi kaka gida a tsarin aikin gwamnati. Shugaban na ASUU ya ce, tun asali, ai ba biyan albashi ba ne ya jefa Najeriya cikin halin matsin tattalin arziki, don haka rage adadinsa ba zai warware matsalar ba. Dr. Tukur ya ce ko a shekarar 1983, bayan gwamnatin Shagari ta ƙaddamar da shirinta na matse bakin aljihu, sai da aka samu wani ɗan kasuwa guda ɗaya da ya samu ribar naira miliyan 140 a kasuwancinsa. Ya ce wannan ribar kawai daidai take da albashin farfesa 9,333. Kuma wannan ribar ta zarta albashin da gwamnati ta biya baki ɗayan malaman jami'o'in ƙasar nan tsawon shekara guda. Ƙungiyar ta ASUU ta ce ba da yawunta aka yi wannan ragin albashin ba, duk da dai gwamnati ta ce sadaukarwar sa kai ce da ma'aikata suka yi domin farfaɗo da tattalin arziki. A nata ɓangaren, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC ta ce ba za ta amince da wannan sabon tsarin ba har sai gwamnati ta zauna da ita. A ranar 6 ga Nuwamba sai gwamnatin ta ɗan yi wa lamarin wani kwaskwarima, inda ta ce duk kuɗin da aka yanke na albashin ma'aikata za a tura shi ne zuwa asusun farfaɗo da tattalin arziki na ƙasa. A ranar 8 ga watan Nuwamba, ministan ƙwadago da bunƙasa ingancin aiki, Rear Admiral Patrick Koshoni, ya gana da shugabannin 'yan ƙwadago a Lagos, babban birnin tarayya. Ministan ya shaida musu cewa babu hannun asusun lamuni na duniya wato IMF a cikin wannan tsarin na rage albashi. Ya yi wannan bayanin ne kuwa saboda a lokacin gwamnatin Babangida ta buƙaci 'yan Najeriya su tafka muhawara kan dacewar karɓo bashi daga IMF. To da yake bashin IMF yana tafiya ne da tsarin sauya fasalin tattalin arziki na SAP, sai mafi yawan 'yan Najeriya suka ƙyamaci bashin. Wannan ta sa da gwamnati ta rage albashi, ƙungiyar ƙwadago ke zargin ko ta fara cika ƙa'idojin IMF ne a kaikaice. Sai dai Admiral Koshoni ya shaida 'yan ƙwadagon cewa gwamnati na ƙoƙarin ta kowane ɗan ƙasa ya ba da tasa gudunmawa ne wurin farfaɗo da tattalin arziki. Amma dai muƙaddashin shugaban ƙungiyar ƙwadagon wato NLC, Mr. Lawrence Peterside, ya ce su ba su gamsu da bayanan na gwamnati ba.
Ya ce lokacin da aka karya tattalin arzikin Najeriya ba a gayyaci 'yan ƙwadago an ci da su ba, kuma kafin rage albashin sai da gwamnati ta sallami ma'aikata da dama waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Don haka suna da shawarwarin da za su baiwa gwamnati waɗanda suka fi rage albashi tasiri wurin farfaɗo da tattalin arziki. Bayan kammala tattaunawar, Admiral Koshoni ya sanar da manema labarai cewa 'yan ƙwadagon sun fahimci dalilin rage albashin, amma dai gwamnati za ta ba su dama su kawo buƙatunsu a cikin kundin kasafin kuɗi na shekarar 1986 da kuma tsarin ci gaban ƙasa na biyar. A nasu ɓangaren, ƙungiyar NLC sun buƙaci gwamnatin ta soke karɓar kuɗin haya na tsawon wa'adin da za ta ɗauka tana yanke albashin ma'aikata. Shugaban NLC na ƙasa, Alhaji Ali Ciroma, ya ce ya kamata gwamnati ta ɗora masu gidajen haya wannan doka a matsayin tasu sadaukarwa ga tattalin arziki. Haka kuma ya buƙaci gwamnatin ta umarci masu harkar sufuri su rage kuɗin hayar motoci domin sassautawa ma'aikatan. Bayan wannan kuma gwamnatin ta umarci kamfanoni su tura ribar da suke raba masu hannun jari zuwa asusun farfaɗo da tattalin arziki na ƙasa. A cewar Comrade Ali Ciroma, duk wanda ke da hannun jari a waɗannan kamfanoni ya fi ƙarfin a kira shi talaka, don haka shi ya fi kowa cancanta ya sadaukar da dukiyarsa wurin ci gaban ƙasa. Haka kuma ya ce, in dai ma'aikata suka amince a rage musu albashi, to ita ma gwamnati sai ta dakatar da shirinta na sallamar ma'aikatan. Haka kuma ya ce ba daidai ba ne shirin da gwamnatin Babangida ke yi na mayar da dukiyar 'yan siyasa da gwamnatin Buhari ta ƙwace. Maimakon haka, kamata ya yi a yi bincike, idan an tabbatar dukiyar ta sata ce, a mayar da ita cikin lalitar ƙasa domin amfanin al'umma baki ɗaya. Bayan waɗannan kiraye-kirayen ne sai a ranar 24 ga Nuwamban 1985, gwamnatin tarayya ta faɗaɗa rage albashin zuwa ga kamfanoni masu zaman kansu. Ministan ƙwadago Admiral Koshoni ya umarci kamfanonin 'yan kasuwa da su yanke albashin ma'aikatansu kuma su tura abin da suka yanke zuwa ga asusun farfaɗo da tattalin arziki na ƙasa. Ya ce daga albashin naira 1 har zuwa naira 3,174 a yanke musu kaso 2 cikin ɗari. Daga naira 3,175 kuma zuwa naira 8,033 a yanke musu kaso 4 cikin ɗari na albashinsu. Ma'aikatan da ke karɓar naira 8,034 zuwa naira 11,045 a yanke musu kaso 7 cikin ɗari. Daga naira 11,046 zuwa naira 12,811 kuma a yanke musu kaso 10 cikin ɗari. Masu karɓar naira 12,812 zuwa naira 15,499 a yanke musu kaso 12 cikin ɗari. Su kuma masu naira 15,500 zuwa naira 20,000 a yanke musu kaso 15 cikin ɗari. Sai kuma waɗanda albashinsu ya zarta naira 20,000 su kuma a yanke musu kaso 20 cikin ɗari. A ranar ne kuma ministan ya kafa kwamiti mai wakilai daga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da ƙungiyar ƙwadago da ƙungiyar masu kamfanoni domin duba ƙarin sadaukarwar da ma'aikata za su yi domin ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Ba a jima da kafa kwamitin ba ne ba kuma Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya fitar da wata dokar soji wacce ta ba shi damar yanke albashin ma'aikata ba tare da amincewarsu ba. Ko da yake ƙungiyar ƙwadago ta ce dokar ta saɓa tsarin mulkin ƙasa, amma dai ta amince da rage albashin ma'aikata zuwa lokacin da aka ƙayyade bisa sharaɗin ba za a ci gaba da sallamar ma'aikatan ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.